Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya, wanda yanzu haka za ku ji al'ummar ƙasar Najeriya sun yi Allah wadai da furucin da shugaban ƙasarsu ya yi wa Bola Ahmed Tinubu bayan zanga-zangar da suka fito suka yi a kansa a kan cewa a sassauta tsadar rayuwa kuma ya cire tallafin man fetur, kamar yadda Tinubun ya fito ya bayyana cewa zai yi magana. Sai dai kuma maganar da ya bata wa al'ummar jihar Kano da kuma mutanen cikin Najeriya daɗi ba a kan maganar, kamar yadda bai fito ya cire tallafin man fetur ɗin ba, haka zalika abin da suke so bai biya musu buƙatarsu ba. Hakan ne sa a yanzu haka suka fito suka bayyana cewa su ma suna son a yi juyin mulki a ƙasar Najeriya, wani sojan ya zo ya karɓa irin yadda aka yi a ƙasar Nijar. Labarai da ɗumi-ɗuminsu kuma daga ƙasar Nijar su ma za ku saurara ku ji a cikin waɗannan rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu. Da haka sai ku tsaya ku saurari cikakkun labaran ku ji yadda lamarin ya kasance. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da Najeriya, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da lamarin yadda ƙasar Najeriya a yanzu haka suke neman a yi musu juyin mulki kamar yadda aka yi a ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika a yanzu haka kuma mutanen Nijar sun fito suna Allah wadai da abin da shugaban ƙasar Najeriya ya wato Bola Ahmed Tinubu na ƙin amincewa da buƙatun talakawansa, kamar yadda a yanzu haka dai mai sauraro ga cikakkun rahotannin ka tsaya ka saurari labaran domin ka ji yadda lamarurrukan suka kasance.
Isra'ila sun ce harin rokoki da aka kai ƙasar daga Lebanon ya jikkata dakarunsu biyu. Sanarwar ta ce sojojin ba su ji jiki sosai ba. Sojojin Isra'ila da Hezbollah sun kwashe watanni suna musayar wuta, sai dai ana fargabar abin zai yi kamari 'yan kwanan nan. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon da Iran sun sha alwashin mayar da martanin harin da ya kashe shugaban Hamas da kuma babban kwamandan Hezbollah. Ƙasashe da dama ciki har da Amurka da Saudiya sun buƙaci 'yan ƙasashen su da su bar Lebanon. An ba da rahoton kashe wani ɗan jarida a Mexico da ya fice wajen ba da rahoton tashe-tashen hankula tsawon shekaru masu dama. Wasu 'yan bindiga da ba san ko su waye ba suka harbe Alejandro Martins a lokacin da yake tsaka da tafiya a motarsa.
Mexican media said he was traveling with two security guards.
Wakilin BBC ya ce kafar watsa labaran Mexico ta ce Mr. Martins na tafiya ne tare da jami'an da ke bashi kariya waɗanda suka yi ƙoƙarin mayar da martani, sai dai sun kasa bashi kariyar. Mr. Martins ya taɓa tsallake rijiya da baya na irin wannan makamancin harin a shekarar 2022. Mexico dai na ɗaya daga cikin ƙasashe mafiya haɗari a duniya ga 'yan jarida, musamman waɗanda suke ba da rahoton laifuka da kuma cin hanci da rashawa. Adadin masu zanga-zangar ƙin baƙi a Birtaniya da Arewacin Ireland ya ƙaru zuwa aƙalla mutum 250, wato waɗanda aka kama. Lamarin ya yi ƙamari ne sakamakon kashe wasu yara mata uku da aka daɓa wuƙa a makon da ya gabata, inda a intanet aka zargi baƙi da aikata laifin. Firaministan ƙasar Keir Starmer ya yi Allah wadai da zanga-zangar da ya ce masu tsatsauran ra'ayi ne da ke son rikita ƙasar suka haddasa ta, ya kuma ce duk masu hannu a ciki za su fuskanci hukunci.
What is happening across the UK is scary.
Wani ɗan majalisar ƙasar kenan Iqbal Muhammad yake cewa abin da yake faruwa a faɗin Birtaniya abin tsoro ne da tashin hankali ga miliyoyin 'yan ƙasa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan BBC. Ƙasar Mali ta ce ta katse duk wata hulɗar diflomasiya tsakaninta da Ukraine bayan da ta zarge ta da taimakawa 'yan tawayen ƙasar wajen kashe gwamman sojojinta da dakarun Rasha wato na Wagner. 'Yan tawayen ƙasar sun ƙaddamar da manyan hare-hare a arewacin Mali a ƙarshen watan da ya gabata.
Jami'in leƙen asirin Ukraine ya yi zargin cewa Rasha na da hannu wajen kai harin. Mai magana da yawun gwamnatin sojin Kanal Abdullahi Maiga ya ce gwamnatin su ta girgiza da faruwar lamarin, inda ya zargi Ukraine da keta hurumin Mali. Ana dai ganin asarar da ƙungiyar tsaro ta Wagner ta ita ce mafi girma tun bayan da ta fara taimakawa shugabannin sojojin Mali shekaru 2 da suka wuce. Babban jami'in hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci gwamnatin Bangladesh da ta daina kaiwa masu zanga-zanga hari bayan da wani rikici ya ɓalle wanda ya sanadiyar mutuwar mutum 90. Volker Turk ya bayyana rikicin wanda ya sanadiyar mutuwar gwamman jami'an 'yan sanda da mai firgitarwa. Rikicin ya faru ne dai tsakanin masu goyon bayan Firaministan ƙasar Sheikh Hasina da kuma masu zanga-zangar neman ta sauka daga muƙaminta. Tun da farko dai Firaministar ta bayyana masu zanga-zangar da 'yan ta'adda. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Saudiya ta bi sahun sauran ƙasashe irin su Faransa da Amurka da kuma Birtaniya da suka kira ga jama'ar su da su gaggauta ficewa daga Lebanon yayin da ake fargabar barkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Ofishin jakadancin Saudiya a birnin Beirut ya ce yana bibiyar halin da ake ciki a kudancin Lebanon da ta haɗa iyaka da Isra'ila, inda ake musayar wuta tsakanin dakarun Isra'ila da kuma na Hezbollah. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Yanzu haka dai ana zaune cikin fargaba da rashin tabbacin abin da zai iya faruwa a kowane lokaci bayan Isra'ila ta sanar da cewa ta kakkaɓo wasu makaman roka da aka harba mata. Akwai kuma hasashen cewa lamarin zai iya rikidewa ya zamo yaƙi na ƙasa da ƙasa. Da yake jawabi a wajen wani taro a birnin Kudus, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gargaɗi Iran akan kaiwa ƙasarsa hari.
איראן ועושי דברה מבקשים להקיף אותנו בטבעת חנק של טרור בשבע חזיתות.
Ya ce Iran da ƙawayenta suna neman yadda za su mamaye mu tare da ƙaddamar da hare-hare daga kowane ɓangare. Sun shirya tsaf, amma Isra'ila ba kanwar lasa ba ce. A shirye muke mu fuskance su ko kusa ko ma daga nesa. Duk wanda ya kashe ɗan Isra'ila ko kuma ya yi wa ƙasar mu illa, to ya kwana da shirin cewa zai ɗanɗana kudarsa.
לא ינקה מאחריות, הוא ישלם מחיר כבד מאוד.
Saudiya da kamar sauran ƙasashe ta buƙaci jama'arta su gaggauta ficewa daga yankin a wani mataki na tabbatar da tsaronsu. Birtaniya da Amurka ma sun buƙaci mutanensu su fice daga Labanan domin kaucewa faɗawa cikin abin da zai iya biyo baya. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce ta tura da kayan yaƙi domin shirin kota kwana ta yadda za ta iya bayar da kariya ga Isra'ila daga hare-hare, yayin da a gefe guda kuma su ce tana aikin tattaunawa da dukkan ɓangarori domin ganin yaƙin bai yaɗu ba.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To fitaccen marubucin adabin nan wanda ya samu lambar yabo ta Nobel ta ƙasa da ƙasa, Farfesa Wole Soyinka, ya caccaki jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ga al'ummar ƙasar Najeriya. Yana mai cewa shugaban ya gaza shawo kan mummunan martani da jami'an tsaro suka mayar kan masu zanga-zangar, waɗanda suka yi kira da a samar da mafita kan tsadar rayuwa da talauci da ake ɗora laifin kan manufofin gwamnatinsa tun bayan da ya cire tallafin man fetur da kuma faɗuwar darajar naira. Leman ya aiko mana da ci gaban rahoton.
A wata sanarwa da ya fitar ranar Lahadi, Farfesa Wole Soyinka ya soki matakan da shugaban ƙasar ya ɗauka tun baya fara zanga-zangar, inda ya nuna cewa matakan da gwamnati ta ɗauka tun farkon farawa su ne suka tunzura abin da ake shaidawa a yanzu. Ya nuna rashin jin daɗinsa game da irin kalaman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a jawabin da ya yi wa al'ummar ƙasar cewa bai taɓo batun cin zarafi da jami'an tsaro suka yi wa masu zanga-zangar da suka fusata kan tsadar rayuwa da manufofin gwamnati ba. Irin martanin da jami'an tsaro suka mayar da harbi da bindiga kan masu zanga-zangar, a cewar Farfesa Wole Soyinka, amma shugaban ƙasa ya gumda bakinsa, na aikewa da sako cewa matakin da suke ɗauka daidai ne. Farfesan adabin ya ce ya kamata gwamnati ta saurari koke-koken jama'a da suke neman ɗauki kan tsadar rayuwa maimakon amfani da ƙarfi da bakin bindiga. Saboda haka, a cewar farfesan rubutaccen adabin da ya samu lambar girma ta Nobel ta ƙasa da ƙasa, lokaci yayi da Najeriya za ta sauya salon tunkarar masu zanga-zanga. Tun a ranar 1 ga watan Agustar bana, fusatattun 'yan Najeriya suka mamaye wasu daga cikin manyan hanyoyin biranen ƙasar domin nuna kin amincewarsu kan tsadar rayuwa da kunci da yunwa da talauci da ake ɗora laifin akan manufofin gwamnatin tarayya, kamar cire tallafin man fetur da kuma faɗo darajar naira.
A cikin kwanaki 4 da suka gabata an kashe wasu mutane yayin da zanga-zangar ta rikide zuwa ta tashi hankali a wasu jihohin ƙasar. Shugaba Tinubu a ranar Lahadin da ta gabata ya yi jawabinsa na farko a faɗin ƙasar bayan zanga-zangar, ya yi kira da kwantar da hankali, sai dai yana mai jaddada cewa babu gudu babu ja da baya kan cire tallafin man fetur. Farfesa Wole Soyinka, ɗan shekara 90, ya kasance ɗan fafutukar kare haƙƙin bil'adama a 1978. Soyinka ya jagoranci zanga-zangar adawa da matakin gwamnatin mulkin soja ta Olusegun Obasanjo ta ɗauka na ƙara farashin man fetur, da zanga-zangar kan gwamnatin marigayi Janar Sani Abacha, da kuma zanga-zangar End SARS. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To da alama dai waɗannan kalamai na shugaba Tinubu ba su yi wa ƙungiyoyin masu zanga-zangar daɗi ba, inda suka lashi takobin ci gaba da zanga-zangar duk da umarnin shugaban na su janye. Ƙungiyoyin da ke jagorantar zanga-zangar sun ce babu gudu ba ja da baya har sai gwamnati ta biya musu buƙatunsu. Wannan dai na zuwa ne yayin da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi zargin cewar a jami'an tsaron ƙasar sun halaka mutum 13 a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakkun rahotannin, na san cewa ka ji yadda lamarin suka kasance. Kamar yadda a yanzu haka na san cewa ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan lamarin, inda a yanzu haka mai sauraro me za ka iya cewa? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.